Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps unguwa uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa yanzu haka dai dan wasa Cristiano Ronaldo na shirin kai ƙarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus kotu kan rashin biyansa kuɗi euro miliyan 19.9, kamar yadda suka yi ƙoƙarin ceto rashin kuɗi a lokacin cutar COVID-19 na ƙin biyan wasu kuɗaɗe ga manyan 'yan wasan da ke wawure musu manyan albashi. An bayyana cewa Cristiano Ronaldo ya riga ya yi magana da ofishin mai gabatar da ƙara na birnin Turin game da lamarin, kuma ya ɗauki matakin ɗaukar matakin bayan haka, in ji jaridar La Gazzetta dello Sport. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a shirye take ta mayar da hankali wajen ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan tsakiya Conor Gallagher a watan Janairu. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta gaza cimma yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar na Chelsea a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazarar da ta gabata. Amma yanzu ƙungiyar a shirye take ta yi duk mai yiwuwa domin cimma yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila. Wani labari ya bayyana cewa kafofin watsa labarai na ƙasar Italiya sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na iya zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, Khvicha Kvaratskhelia, bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shiga zawarcin ɗan wasan. A cewar Team Talk, Liverpool za ta yi ƙoƙarin siyan ɗan wasan gaban na ƙasar Georgia domin mai gurbin ɗan wasa Mohamed Salah, wanda aka jima ana alakanta shi da komawa gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia. Wani labari ya bayyana cewa bayan an fafata wasanni kaɗan a sabuwar kakar wasa ta bana ta gasar Premier League ta ƙasar Ingila, mai sharshi akan wasan ƙwallon ƙafa Paul Mason ya bayyana siyayya mafi kyau a bana a gasar ta Premier League a kakar wasa kawo yanzu. Mason ya bayyana siyayyar ɗan wasa James Maddison na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a matsayin siyayya mafi kyau da aka yi a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazarar da ta gabata a gasar Premier League gaba ɗaya. A nan kuma, bayan dangantakar ɗan wasa Jadon Sancho da Manchester United ta ci gaba da yin tsami, a cewar BBC Sport, ɗan wasa Jadon Sancho ya buɗe ƙofar barin filin wasa na Old Trafford a watan Janairu. An bayyana ƙungiyoyin Chelsea, Borussia Dortmund da ƙungiyoyi daga gasar Saudi Pro League na ƙasar Saudi Arabia suna sanya idanuwansa a kansa. A halin yanzu Sancho baya jin daɗi a yanayin da yake ciki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tun bayan rashin samun jituwa da kocin ƙungiyar Erik ten Hag. Amma za a iya samun ƙarin ƙungiyoyin da za su sha'awar ɗan wasa Sancho a watan Janairu, inda aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ma tana sanya ido akan matashin ɗan wasan gaban na ƙasar Ingila. An tabbatar da cewa koci Pep Guardiola ya bayyana cewa ɗan wasa Kalvin Phillips ya yanke shawarar tsayawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City domin ya yaƙi domin ƙwatar gurbin sa ƙungiyar, duk da cewa an ba shi damar barin ƙungiyar Manchester City a matsayin aro. In ji Pep Guardiola ya shaida jaridar Sky Sport. An bayyana cewa ɗan wasa Kalvin Phillips ya gaza samun gurbi a Manchester City tun bayan komawarsa ƙungiyar daga Leeds United a shekarar 2022. A nan kuma, bayan suka da kyara da ɗan wasa Harry Maguire yake sha a faɗin duniya game da rashin ƙoƙarinsa, Ryan Fraser ya bayyana cewa hanya ɗaya tilo da za ta farfaɗo da Harry Maguire ita ce magoya baya da suke kushe shi to su dawo su mara masa baya da yin yabansa a kowane wasa. Hakan zai sa ya dawo kan ganiyarsa, in ji Prasa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na sha'awar ɗaukar ɗan wasa Gabriel Moscardo, kuma an bayyana cewa kulab ɗin na Catalonia ya shiga takarar siyan ɗan wasan tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, in ji jaridar Goal Brazil. A nan kuma, ɗan wasa Mohamed Salah ya zama ɗan wasan Afirka da ya fi kowane ɗan wasa zira ƙwallaye a tarihin gasar Premier League ta ƙasar Ingila a baya. Kuma yanzu Mohamed Salah ya zama ɗan wasan Afirka mafi bayar da taimako a zira ƙwallaye gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Didier Drogba shine ɗan wasa na uku da ya fi ba da taimako a zira ƙwallaye gasar Premier League ta ƙasar Ingila, inda ya ba da taimako so 55 aka zira ƙwallaye. Sai kuma ɗan wasa Riyad Mahrez a matsayi na biyu, wanda ya ba da taimako aka zira ƙwallaye 61 a gasar Premier League ta ƙasar Ingila.
Sai kuma ɗan wasa Mohamed Salah, wanda shi ne fi kowane ɗan wasa ba da taimako a zira ƙwallaye a gasar Premier League a jerin 'yan wasan yankin Afirka, inda ya ba da taimako aka zira ƙwallaye 62 kawo yanzu. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na iya sake duba batun neman siyan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Trevoh Chalobah, a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, kamar yadda jaridar Football Insider ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasa Joshua Kimmich bayya jin daɗi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. An bayyana cewa idan ɗan wasan tsakiyar bai sabunta kwantiraginsa a ƙungiyar ta Bayern ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta yi ƙoƙarin ɗaukarsa a bazara mai zuwa, in ji jaridar Diario Sport. Komai ya kammala, shirye-shirye sun ɗau harama. JMA International Football Academy ta shirya tsaf domin bunƙasa harkokin bada horonta ga sabbin 'yan wasan da ke fatan shigowa cikin wannan makarantar. Kuna da damar samar wa yaranku gurbi a cikin ƙungiyar JMA International Football Academy ta hanyar yi musu rijista. Ofishinmu yana lamba 26 Waila Plaza, Ring Road, jihar Kano, Najeriya, ko kuma ku kira lambobin wayarmu 07066664921 ko kuma 08133584368 domin jin ta wace hanya ce ma za ku iya yi wa yaran ku rajista da ƙungiyarmu. Kar ku manta, muna ɗaukar 'yan wasa 'yan ƙasa da shekaru 14, 'yan ƙasa da shekaru 15 da 'yan ƙasa da shekaru 17 a JMA International Football Academy. Mukan zagaye sassa daban-daban tun daga gida Najeriya har zuwa waɗansu ƙasashen ƙetare domin wayar da kawunan 'yan wasanmu tare da nuna musu hanyoyin da za su bi domin cikar muradinsu a wasan ƙwallon ƙafa. Ina buƙatar dukkaninku ku zo ku saurare ni. Wata dama ce da za ta hana zukatanku samun faɗuwar gaba da afkawa tunanuka na gaira babu dalili. Wata dama ce da za ta dinga samar muku da nishaɗi da farin ciki a rayuwarku. Wata dama ce da idan baka same ta ba, an barka a cikin duhu, don haka kada ka bari a baka labari. Zamanin da muke ciki yanzu ba lokaci ne na siyan batirin waya ka kunna rediyo ba domin ka ji abubuwan da ke faruwa faɗin duniya. Yanzu zamani ne na intanet, kuma intanet ba zai yiwu ba sai kun saya wayoyinku ko kwamfutocinku datoci. Wannan dalilin ne yasa nake tallata muku AAB Data Plus, kuma ina mai baku shawara maza ku garzaya Play Store ku sauke application ɗin AAB Data yanzu yanzu domin ku ga irin garaɓasar da ke cikinsa. A cikin application ɗin AAB Data Plus za ku iya sayan data ga wayoyinku, za ku iya saya wa 'yan uwanku datoci, za ku iya siyan katin kira domin sada zumunta ko soyewa da masoyanku. Babban abin burgewa da application ɗin AAB Data Plus shine sauƙin datarsa. Bugu da ƙari, idan ka kasance mutum mafi amfani da application ɗin AAB Data wajen sayan data, a cikin kwanaki 10 kana zaune za ka ji daram an tura maka garaɓasar data a layinka. Haka zalika za ku iya bin ma shafinmu na intanet www.aabdataplus.com ko kuma ku kira mu a lambobin wayar mu kamar haka: 09032517114 ko kuma 07019301117. Masu iya magana sun jima suna gaya mana cewa shi fa sauƙi daɗi gare shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, Mafarkai, ko kuma mace ta kasa samun miji, ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin sama, cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.